Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba, kun saba, kuma mu ma mun saba, kamar yadda kuke kallo da biyo mu da kuke a ko da yaushe, kuma in Allah ya so yarda kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube a wannan lokaci, tare da ni da Autan Mamman mai zamani. Dan komai dai nufi ne na Ubangiji. Wato Autan Mamman, kafin ce komai, akwai hira da muka yi da kai a baya wacce in ban manta ba kake magana cewa baka so kai damban gasa, saboda kai damban gasa baka fiye yin nasara akan shi ba. To kuma ka tsaya sai gashi an tsince ka a damban gasa a Kaduna, an tsince ka a damban gasa a Abuja daidai, me zaka ce?
To da fara, assalamu alaikum ne rahmatullah masoyan.
Amin, alaikum salam.
To dan ban gasa dai irin dai wannan na mota dai, gaskiya kowa ya san ba na yin shi. Dan ban gasan da na yi a Kaduna wannan tilasta na aka yi. Saboda kuma babu arewata wanda za su yi damben. Shi yasa aka tilasta ni kuma aka matsa mun na ce zan shiga da zan yi damben saboda masoya. To damben nan garin kuma na nan garin Abuja.
Na Abuja, eh.
Shi ma to dan dai ba arewatawa dai ne gaskiya a nan. Katsam dai a damben na ga an ambaci sunana. Kuma na yi magana me yasa aka ambaci sunana, saboda bana damben gasa. Mai gidan damben bi da kanshi sai ya ce in yi damben kawai. Allah zai ba mu sa'a. Na ce to zan yi saboda shi zan yi, ba wai saboda wani ba. To an yi damben gasan dai an tashi lafiya dai mun ci mota.
A kafin dai mu yanke, ba za mu muna so mu ji a kamar mu wuce ta Kaduna tun da ya riga wuce, a yanzu muna Abuja. Kun yi damben gasa kuma an ganka a ciki ka tsama ana ta yi, wasu ma suna ta tunanin Autan Mamman shine ya ci mota, shine ya ci mota, amma kuma mutane ba su ga ya aka yi aka cire ka ba, kuma ba su ji wani labari sun ce ga Autan Mamman da mota ba, ba su ji abin nan ba. Ya abin yake?
To wannan damben ko da aka yi shi dai, a yanda dai damben ta kaya. Mutum biyu dai mu muka rage arewa. Gurma da kuma uku. Kuma na buge ɗaya, Ali ya buge ɗaya, ɗaya ya rage. To kuma da muka ƙara yin zaɓe sai Aliyu ya ɗauko shi. To Aliyu shi ya yi damben. A yanda aka so in ya buge Aliyu mu yi dambe da shi. Dan Aliyu ya buge shi kuma mun ci mota duka. To kaji yanda damben.
To sai Aliyu ya nasara ya bige, sai kuka ci mota. Da kuka ci mota, eh, na'am.
Yawwa, ya yi dambe ya buge shi ya muka ci mota.
Yawwa.
To amma ana ɗaukar shi ya ci mota, to mu biyu dai muka ci mota ne da shi.
Ok, wato mota dai kamar an sai da cikin raba ko kuma kun datsa mota biyu.
To an dai sai da mota dai, an raba mota.
An raba kuɗi. Shine magana, an raba kuɗi?
A an raba kuɗi.
Eh, to kowa.
Amma dai gaskiya an yi son kai dai a raba kuɗin.
A raban kuɗin ko ba haka ba?
Sai dai ka san shi mai haƙuri yana tare da Allah.
Gaskiya ne.
Yawwa, mahaƙurci mawadaci. To ka san duk abin da baka samu ba, duk abin da haƙuri bata kawo ba. To rashin haƙuri bai zai taɓa kawo shi ba.
Gaskiya ne.
To.
To, a Autan Mamman, hakan da kai kuma Allah ya sa aka gama wannan dambe, a yanzu a ranka, a sha'awarka, kana da sha'awa nan gaba idan Allah Ubangiji ya sa irin makamancin wannan yayi ka ci gaba da yi, saboda wata ran an san cewa kai zarumi ne, kuma gashi kamar inda kowa yake samu yake ɗaukan mota shi kadai ko yake ɗauka da abin nan, kai ma tunda dai har ka riga ka shigo yanzu ka fara, kaga wancan abu na baya ya riga ya wuce, yanzu ana sa rai ka fara kenan, kuma Allah da muna sa ran gaba kai ma mu ganka da taka mota tunda kana lokaci a wannan lokaci, ya zaka ce?
To a game da damben mota dai, a gaskiya bana cewa irin damben mota dai haka mutane da yawa haka dai bana cewa zan yi shi gaskiya. Dai ba wai dambe na a buga guda a kwashe ba. A gaskiya bana yi, saboda abin da zaka duba, abin da ya kashe in damben mu da yawa kenan. To ka gani kuma in baka manta ba, a baya mun yi wata magana da kai saboda mahaifiyata nake wannan damben.
Gaskiya ne.
To saboda ita kuma nake yi, saboda haka ba zan yadda wani abu ya same ni ba, wani abu kaga zai faru da ita.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To saboda mahaifiyata nake dambe, ba zan yadda wani abu kuma ya same ni ba wanda zai zama mata matsala. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. To yanzu Autan Mamman, idan aka ce yau gashi an sa mota bugu guda a kwashe tsakanin kai da abokin dambenka, a shirye kake da zaka yi?
Ko da waye zan yi su Qur'ani. Ko da waye zan yi shi.
Zaka buga shi.
Faɗuwa ce mun riga mun saba.
Gaskiya ne.
Ka buge su
Wato dai da yawa ne. To misali kamar a jarumta da lokaci da kowa zaka je wa an ce wannan ya zama sarkin dambe yau a wannan shekara shine Sarkin dambe ya ajiye rekod wanda duk duniya wannan rekod ba zai bata ba. Autan Mamman baya sha'awa da wannan rekod din da ake ajiya?
Kai, sarkin dambe shirme ne wannan, dan halaka ka za a je a yi gaban zagaye, ba na buƙatar shi.
To kamar ya kace shirme, mun ga cewa garkuwa ya ɗauka sau biyu kuma gashi nan har yanzu yana nan.
Ya ɗauka yana ina?
Yana nan yanzu har yanzu.
Kuma an kai shi an baro amma.
To yanzu ba to ga Mai Takwasara kuma ya ɗauka.
To shi ma dai to sai dai zo lokaci ne.
Ga Dogon Kyalle ya ɗauka.
Amma ni ba na buƙatar sarauta, a dai bani da lokacin. Ya bani to a bani da shi kawai, ba na buƙatar wata sarauta.
Sai dai ko nan gaba.
A sarauta guda ɗaya ce. Allah ne sarki.
Gaskiya ne.
Shi kaɗai ne sarki. Kuma sai ɗan shagon baban gida duk duniya ta sani shi kaɗai ne sarki.
Shi ma
shi babu wani sarki a duniya.
To yanzu kamar misali a ina ganin cewa gasa gasa ce. Kamar shi na sarauta je shi ma gasa ce za a sa sama da mutum nawa, kuma gashi za a sa tsakanin mutum da mutum, mutum biyu shi ma yi, ina ganin za a ce duk za a yi musu kuɗin goro sunansu ɗaya, ko ba haka ba? Kai dai da yawa ne baka so wanda za a daɗe ana yi, wanda a ce a yi shi lokaci kankani ya ƙare.
A daɗe ana yin nan ta nan wani baka san abin da zai je ya nemo dan ya zo ya cuta ma ba. To kai baka bi da mutum da shiri ba, wani zai bi ka da shiri ko ba?
Gaskiya ne.
Ni dai bana bin kowa da shiri.
To Autan Mamman, a ƙarshe me fatanka da masoyanka?
To fata yana ma masoya na godiya, wayanda dai suke kallon mu da kuma wayanda suke nesa da wayanda suke kusa, don muna godiya dai.
Ba wai ba ne tun daga Bauchi.
Saboda haka ci gaba da dai taya mu da addu'a masoya.
Na yi mantuwa Autan Mamman, akwai mutane da yawa suna cewa wai ko gari yanzu baka so ka hada da Garkuwar Cindo, tunda ka riga ka bige shi tsoro kake kai ya rama. Tsoro kake kakka rama.
A wato kai ka sani Katsina ma ka mun wannan tambaya. Na ce ina Katsina ya zo in ya isa. Yanzu haka yana Abuja nan. Yana nan garin daidai. Ni ba na tsoron dambe da kowa yi.
To yanzu dai ka bani sako lalle lalle in ce ya zo in ya isa.
Dambe kan ni ka gorawa ta kama yanzu ƙarfi na ya zo. Ko da waye ina iya dambe, kai ka sani. Kuma hannuna shi ke raba ni da babba da yaro.
Gaskiya ne. Wato yanzu dai kawai a ka riga shirya.
Ni dai ina garin Abuja, duk ɗan damben da ya san ya shirya to ya same ni Abuja.
A same ka a Abuja.
Kowaye ma.
Ta, Autan Mamman, a yau mun ga wannan damban naku da kuka fafata da kai da Bahagon Mai Takwasara. A baya mun san cewa akwai damban da kuka ɗan bubbuga da shi zuwa ƙwaya uku ne ko ƙwaya biyu.
To wannan ne na uku.
Wannan ne na uku ko ba haka ba? To a wancan dambe wato mun ga Bahagon Mai Takwasara kamar ya yi nasara ya bige ka a baya. Haka ne ko? Kuma yau dai mun ga damban ku yanda ya kaya, gashi nan dai za a ce kamar ka so ka ɗauki fansar dai, kuma fansar dai kaɗan ya rage dai bata zo an ɗauki wannan fansa ba. Me za ka ce da wannan damba da kuka yi yau?
To wannan dambe da muka yi, daman masoya kowa yana son ya ga wannan damben. Saboda ya ce ya zo nan garin saboda ni. Kuma yana son ya buge ni ya yi gaba. To ka san shi Allah ba a mai dole.
Gaskiya ne.
Ka ce ka zo gari akan mutum wai don ka buge shi ka yi gaba. Ko ka zo gari akan wani. To ka san shi Allah ba a mai dole.
Gaskiya ne.
To ka gani kuma damben daman buƙata nake da ita. Duniya ma tana buƙata da damben. To kaga yau kuma an yi shi, kaga yadda ta kasance.
Gaskiya ne.
Saboda haka sati na sama ma za a ƙara yin shi, kuma damben kuɗi ne. To masoya dai muna fatan su taya mu da addu'a.
Gaskiya
In dai ana yi. To zan ba da shi da ikon Allah.
Shikenan. To masu kallon mu dai kar ku manta dai kuna tare da Autan Mamman a wannan lokaci da ni Musbahu Kano YouTube, kuma kuka ji muka tattauna da shi insha Allah rabi, kuma ku ci gaba da biyo mu, wannan ba ita bace ba, in Allah da ina sa rai banda nan garin Abuja za mu haɗu da shi a nan gaba ko birnin Lagos ko gashi nan dai duk inda To insha Allah.
Ko ina ma za mu haɗu. Yaƙi ya kama ko ina.
Yaƙi ya kama ko ina, kun ji in ji Autan Mamman insha Allah rabi. To Autan Mamman mun gode, Allah saka da alkhairi. Bismillah.
Wanda ya zo shi ma na wanda aka buge kuɗi 10,000 shi ma. In ji daga kuku biyu ma energy drink. Yawa. Garaka yanzu ga mani.
To masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ga dambanan tsakanin Shagon Abucin Gan, yaron nan mai nacin bala'i. Shine dai daga ɓangaren kudu mara hula a kansa da kuke kallo, wato da shi da ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. Shagon Abucin Gan dai gashi nan. La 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 la. To ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo, Shagon Abucin Gan ya fara kai naushi. Ya fara kai naushi, gashi nan dai. La ila wallahi billahi lazi ya same shi, amma ya sunkuya kai fa. To Shagon Abucin Gan fa ya fara jin ba daɗi. Billahi lazi ɗin nacin sa ya fara jin ba daɗi. Dan na ga yana neman fallewa da gudu. Ya gamu da bahago mai zafin tsiya. La ilaha illallah. Wannan bahagon fa wallahi caka yake yi ba ya fe yake yi ba. Dole dan basa da matsala, Shagon Abucin Gan fa yayi gamo. Ga dai damban nan, ga damban nan. Shagon dai Abucin Gan shine gajere mai wando mai ratsin baki daga sama. Mai wando kuma mai safa a ƙafa. Ta. La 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 la.
Magana a saurara. Magana a saurara. Nura.
Kai kuma za tsakiya.
Nura.
Don kuwa doke na.